Kano daga Dutsen Dala, tarihin kafuwar Kano da bunƙasarta. Wannan wani shiri ne da za mu dinga kawo muku mai taken Kano daga Dutsen Dala, wanda a cikinsa za mu dinga karanto littafi na Alhaji ko kuma Dr. Muhammadu Uba Adamu, wanda ya wa take da Kano daga Dutsen Dala, inda ya zayyana tarihin Kano ciki da bai, musamman farkon tarihi da kafuwar Kano. Kano, ko kuma mu ce ƙasar Kano a jumlace, ta kasance ɗaya daga cikin birane a ƙasar Hausa. Kano tana cikin yankin tsakiya na ƙasar Hausa. Daga gabas ta yi iyaka da ƙasashen Borno da Bauchi, daga yamma kuma ta yi iyaka da Katsina, daga kudu kuma ta yi iyaka da Zazzau wato Zaria, daga arewa kuma ta yi iyaka da yankin Damagaram wanda a yanzu yake cikin Jamhuriyar Nijar. Kano tana cikin yankin Sudan wato dajin Sudan Savannah, kewaye da koguna da ƙoramu kamar su kogin Kano da Challawa, Duddurin Gaya da kuma kogin Jakara. Sannan kuma akwai kogin Watari da kogin Magaga da kogin Tomar. Haka kuma yanayin ƙasar Kano yanayi ne mai albarka saboda ƙasar tana da kyau, musamman yadda take da zafin haɓaka shuka, musamman kayan abinci irin su gero, dawa, masara, gyaɗa da sauransu. Fiye da rabin ƙasar Kano akan duwatsu masu taushi take, waɗanda taɓo da ƙasa suka rufe su. A cikin birnin Kano akwai duwatsu masu ɗimbin tarihi guda biyu, wato Dutsen Dala da Dutsen Goron Dutse. A tsakanin waɗannan duwatsu akwai arzikin taba wadda ake narkawa a yi ƙarfe da ita. Don haka ne aka samu maƙera masu yawa da suka rayu a ƙasan waɗannan duwatsu. A saboda irin yadda ƙasar Kano take da arziki na abubuwan da ɗan adam yake buƙata domin ya rayu, hakan ya sa yankin Kano ya zama gurin yin hijiran mutane daga ko'ina, musamman daga yankin gabashi da arewaci. Har zuwa wannan shekara ta 2025 miladiya, al'umma sun ci gaba da haɓaka da kuma shigowa cikin birnin Kano. Wato dai birnin ya kasance birni tamkar ɗaya da goma ko kuma tilo wanda yake karɓar baƙi a kullum a koda yaushe ta rana, wanda suke shigowa domin yin al'amurorinsu na yau da gobe. Kamar yadda masu ƙiyasi suka ƙiyasta, zuwa wannan shekara ta 2025 akwai mutane fiye da miliyan 20 da suke rayuwa a Kano. Kuma kullum Kano ƙara bunƙasa take, musamman saboda shigowar baƙi domin yin harkokin yau da kullum, musamman kasuwanci. A taƙaice dai, yankin Kano ko birnin Kano ya kasance tsohon gari wanda ba a iya tantance ko kiyaye lokacin da mutane suka fara zama ba. To amma duk da haka masana tarihi daban-daban sun yi ƙoƙari wajen bincike da bayyana ra'ayinsu akan asalin kafuwar Kano da kuma ci gabanta. Don haka wannan shiri na Kano daga Dutsen Dala, tarihin kafuwar Kano, zai duba tarihin kafuwar na Kano da kuma bunƙasar Kanan tun daga farkon lokaci da jama'a suka fara zama a wannan birni har izuwa kuma wannan lokaci da muke rayuwa na wannan zamani. Sai a ci gaba da sauraron mu domin ci gaban wannan tarihi.